Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a Salinga TV, wato STV. Yau muna ɗauke muku da rahoton wani bawan Allah ne mai abin mamaki, mai abin alajabi a jihar Zamfara, wanda wakilinmu Abdullahi Chakwa ya kama da rahoton wani bawan Allah wanda yake sanadiyan bangan siyasa aka sassare shi, aka ɗauka ya mutu, aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin gawawwaki. Kwanan shi 2 a macuwari, aka zo kuma aka je har aka mishi wanka tare da sauran gawawwaki, aka je gurin binnewa, sai kuma aka ji ainihin gawa na magana a cikin lakafani. Ba zan ainihin ɗauke mana hankali da labarin ba, bari mu bi Abdullahi ta ku ji cikakken bayan inda ya zanta da shi wannan bawan Allah.
Mutuwa akan ce ajali ne da ko babu ciwo sai an je, sai dai kuwa duk wanda ajalinsa bai yi ba babu yanda za a yi, duk kuwa irin ƙaddarorin da ya fuskanta. Sai dai kuwa ƙaddarorin na mutuwar sukan zo wa 'yan adam a daban-daban kashi-kashi, inda wasu kan yi doguwar sumar da tuni akan zaci cewa sun mutu, wasu kan farfado daga baya, wasu kuwa sai bayan an makara su a ramin kabari. Ga wani matashi ya samu kansa a cikin kabari sakamakon ribibin bangan siyasa. Aminu ɗan Zarota Shinkafi, bayan likitoci sun tabbatar da mutuwarsa an kuma makara shi a cikin mutuware a firjin ya kwana tare da gawawwaki, aka kuma yi masa wanka, kana aka makara shi a kabari, kada daga bisani ya tashi inda al'umma suka arce. Shirin Gari Ya Waye ya zanta da Aminu Shinkafi kamar haka.
Sunana Aminu Umar Shinkahi.
To, shekarunka nawa yanzu?
Ina da 33.
To, kamar yanzu me ya faru da kai?
Lokacin da ana gudanar da yaƙin neman zaɓen Yarima, yana handing over, yana so ya handing over da shi da deputy gwamna nashi Alhaji Mamudu Aliyu Shinkahi. Mun yi ta kamfen tare da su zuwa 'Yan Kaba ta Ƙaura.
Ƙaura Local Government.
Ƙaura Local Government. Muna tare da su, mun shigo convoy, muna cikin wata ƙorama. To, da yake jeep ɗin ta Mamudu wanda yake ciki kalar ta guda da ta Sahabi Ya'u, lokaci yana kanto mun ƙauran nan mota. Mu je mu haya wannan ƙorama, sai mun kai ko yaran Lawali Sha'ibu Siza Ƙaura DPP a Barba. Daga nan sun ka zo sun ka tsaye da shi, sun ka ce mai in bai jaye ma.
Wa suka tsayar?
Wanda sun ka tsaye da Mamuda Ali Shinkahi. In bai jaye ma Lawali Sha'ibu Siza takarar gwamna ba, in Allah ya so da bakin nan da sun gamu da shi kwanan shi sun ƙare. To ni kuma a lokacin ana man fenti, za a yi man drawing ɗin shi gabana, a gabana za a yi man hoton ANPP. Ina bayan jeep na tayan motar shi laƙe, sai ni sauko cikin wannan yashi cikin gulbi. Ina saukowa, guda yana jiho takobi ya je sare shi, sai na tara kafaɗata, na tara hannuna, an ka sare ni. A ganin shi. Yana sara na, sai ni dahe wurin, sai ni tura shi ga mota. Wurin ya jawo ƙofar motar ya kulle, sai bige ni da gamban mota nan. Na faɗi, jini ya faɗo ka ta guda, kuma ya zo da gitta ya same ni.
Me gitta?
Gitta ga haka, gatari ya sare ni ga gaba a wasu na guda huɗu sun ka kai. Lokacin wannan asibiti Jan Bulo ba riga an ka haɗa ta ba. An ka ɗauke ni dai ko da ambulance ka zuwa, an riga an sani cikin ta sun saman abun gannan na jin lumfashi. Dawa da lumfashi, to ba a ji lumfashi na da ba, an kawo ni asibitin Ƙaura. An ka auna ni, dakta ya auna ni ce na mutu. An ka ɗauke ni an ka sa ni mutuwari, ni a gawa ta shida ciki. So ya ta waye, maman shi ta kira shi ta waya ta ce in bai jaye takarar nan ba, bai jaye kamfen ɗin nan ba, zuwa sati ɗaya a gama jana'iza ta, an sa gaisuwa ta, nonon ta da ya sha ba ta yi mashi. An ka je da ni an kai man wanka, an kai man sallah, an ka ɗauko ni an je da ni makabarta, ana sa ni rami, an sa ni rami, ana cikin jera itace. Saura ƙwara biyu a karo ganyen bedi a aza, Allah sai ya dawo man da raina cewa Ubangiji Allah ba wace ta ce ba. Ko da nan motsa ka sai ni je ina mace. Sai ni ce wai ina nake nan? Guda wannan mai cewa ga wani wuri nan.
Sai ya ji magana ta, sai ce na yi magana, sai guda ce shi bai yadda ba. Ya za a yi mutu ya complete mutuwa da kuma yanzu a dawo a ce ya yi magana. Shi wannan da ya gaddama, da ya ji magana na biyu, da ya yi takalmin shi ya sa guda na ya sa guda. Ina nan kawai sai ji rididididididid, kowa ya buɗe da gugu, kuma ina karkace cikin kabari. Sai na tura ke itacen da taso. Zanne na diba haka ni ga ba ni rondo wanda riga sai luwayi da kuma ina. Sai ni ja luwayin zare yadda aka yi da ƙawahu da ta kai, sai nuna ya gaba gari ni da wannan uwar sai na taso. Ko da kwan luwayi na diba ba kowa daga four sai hilo hilos, sai wani tsohon ƙwara guda ɗaya da ƙaya a kwara ta liƙe ma riga. Yana ne ya kuce ya ga kawurin shi ni ya bari rigar nan da rauni ne da wallahi ta yi ta bola ya hau katanga ya dire. Da na tashi ina taya cikin jinin nan na tunkari gidan da aka yi masallan. Muna ido biyu da liman an ka ce ga nan na dawo, yana zai yi tsari, wallahi tsarin da yake mishi. To ƙarshe dai yana sa ran Allah ya jiho wani ƙanin shi Alhaji na mama na wutar shi ya kama hannuna ya sani mota. Ya je da ni Gusau, sai wando an ka bani na sa. Daga nan an kai min allura, an kai min treatment da sauransu. A wajen nawa da yake ba su anan sai da ya sa an kai na Kano. An kai man gyaran su, an ka cire nawa, an ka samu wasu naira 450,000. Sai da ni wata 9 ba ni sa riga. Amma yanzu kan alhamdulillah.
To a lokacin da ka taso a makabartan nan daga cikin kabari, kaman akwai manyan mutane da suka je jana'izar?
Tabbas akwai su. Akwai irin su Marigay Batulu Kaura, akwai irin su Alhaji Bello Dan Madubi Katukan Shinkahi da makwabcin shi injiniya, da irin su Alhaji Hamisu Dogo Shinkahi, da irin su Alhaji Marigayi na Gwandu Shinkafi, ciyaman na fati.
Ya ta kaya dukansu?
To wa'annan dai dukan su gaba ɗaya ba abun da sun kai ba na kare, ba wanda ya tsaya cikin su.
Da rugawa suka yi.
Kowa ya gudu.
Yanzu da sa ka a cikin kabari bayan da mama wanka da sunan da cewa ka mutu, kamar shekara nawa kenan zuwa yanzu?
To a yanzu kan gaskiya za ka yi lissafi tun daga 2007 kawo yanzu muna da
shekara 13.
Shekara 13.
Ina zuwa, za ka tuna ranar da ya faru? Exactly.
Abun da ya faru an yi shi ne ranar Talata da daddare ta sayan narwa.
Date, baka tuna date ba?
Kwanan.
Kwanan watan wallahi ban riga na riƙe shi akai ba.
To mutane yanzu a halin yanzu in kuna magana da su, wasu da suke shan matanka ana ce maka ka mutu ka dawo. Wannan ya kake jin wannan kalmar da?
A to abu ne wanda Ubangiji Allah ya riga ya hukunta, ba da gare ni bane, daga Allah ne. Tunda ni ga lokacin ko auren harin bai ba, ina wakana na siyasa. Ba ban ci wani magani na tauri ba da wani maganin bindiga. Allah ne kawai bai hukunci dai ina da kwana gaba. Gashi yanzu Allah ya bani aure, ina da yara guda biyu. Akan haka na aji wannan abin harkar siyasa na gaba alfahari bane. Da haka na komo gefe.
Ka kasance ka shiga kabari, wani yanayi ka ji kanka a lokacin da ka shiga?
To a gaskiya ni lokacin da an ka sani cikin wannan rami ba sani ba, amma na san lokacin da Allah ya dawo man da
To lokacin da ka samu kanka a ciki, da ka samu kanka a cikin kabarin, lokacin da ka farfaɗo, ya wani yanayi ka ji?
A yanayin da na ji canjin iska na duniya baya ɗaya da na ji tsakani da Allah da Annabi. Kuma Allah ne ya hukunci dai har gobe ina da sauran shan ruwa. Kuma yanzu nan ma magana ga da kuka yi da ni, komi dare mutum ka son yi ganni wanda an kai abun da shi confirm. Ya je headquarters Zarota wajen gidan ɗan Tabawa after Civil Defense headquarter. Har yi mutu yana masu. To a je a kirawo ni in zanna in ba shi tarihin abun, kuma in kirawo mai wanda an kai abun tare da su.
Ka yi wannan na siyasa, ko ka taɓa cin wata moriya na waɗannan siyasan da?
To a gaskiya Allah ne ko da ni wannan abun da time ɗin gaskiya mai gida ya taimaka mani da wasu kuɗaɗe na samu ne ya aure. Allah ya bani yawa. Daga lokacin tsakanin Allah tun kan warke. Na yi shaye-shaye ya ce duniya ya faɗi abin da ke so. A zan shaye-shaye da suke in kai su ba a cikin hayyacin ka ba suna isa ka farta komi. Ni ce babu nake so ya sai mun daga baro sai butoci in je in dinga turawa. Ya ce subhanallahi, to kai baro sai kai wa Allah ka tura. Ni ce kai ya sai baro. ADC shi yana tabo ne yana ce man yana nuna min in canza wata magana. Ko ban gane abin da ya kami ba. Maman shi kuma tana gwada masa tayari in ce mota na dibe hamatanta ne ke kaikai ta kaso sabon gane ba. Ashe tana nuna min in ce taya 12. Ban gane abin ta kawai ba, ashe mota take gwada min.
Sai ce to a bani 70,000 in je in sai baro. Yana bani su ni bata, sai ta watsa man da ce in tashi maɗaci. Ba zan yi arziki ba, ya za a ce ya gwamna na ɗanta ta ba shi dama ya taimaka min a in buɗe baki in ce baro ɗan baron buɗe uba ta shi ban ɗaki. Ka ji baki iyaka abin da mun kai.
Abin da zan tambaya, a Shinkafi aka yi jana'izan ko?
A Ƙauren na Moda.
A Kauran na Moda, wani makabarta na Kauran?
Makabarta ƙetaren gada.
Ƙetaren gada.
Wannan mai gangara.
Sai mu ce wannan za ya iya zama izina ga ɗaukacin al'umma da kuwa mafi yawa matasa da kan shiga hada-hadar bangan siyasa. Kazalika al'ummar da akan sanar da mutuwar 'yan uwansu da likitoci ya kamata su yi taka tsantsan tare da tabbatar da lallai ainun ba doguwar suma ba ce kamar yadda ta faru ga Aminu Shinkafi. Abdullahi Abdulrahman Chakwa, DITV, gari ya waye daga jihar Zamfara.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Lalle an ce wai in dai kana raye to za kuma ka ji kuma za ka riƙa ganin abubuwa na ban al'ajabi. Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai a kasance tare da shirinmu na gaba.